رسول الله. الحمد لله، فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. أما بعد، الحمد لله على إحسانه، نحمده تعالى على توفيقه وامتنانه، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم الداعي إلى رضوانه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته وأوانه. Amma ba'du, bayan gaisuwa da fata alkhairi, dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana ganin zagayowar sati a wannan rana ta Talata, wadda take 20 ga watan biyu, hijiran ma'aiki mai tsira. Wannan kalanda ne kuke, mu na sarkin musulmi muke. Na sarkin musulmi ne ta? To, 19 ga watan biyu, hijiran ma'aiki mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi shekara 1445, daidai yake da ƙirga ta miladiya ta Annabi Isa alaihi salatu wasalam, biyar kenan, 5 ga watan tara, shekara ta 2023. Munasaba ce ta karatu littafin Ahkamul Jana'iz. Allah maɗaukin sarki ya mana taufiƙi. Kamar kullum dai, in akwai tambaya da ita ake farawa. Mai wannan tambaya ce: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatu. Ya ce Allah ya yarda da malam. To Allah ya yarda da mu duka. Ya ce Allah ya tsare malam daga darjewa. To Allah ya tsare mu duka daga darjewa. Ina roƙon malam da ya yi jan hankali da bayani akan makaruhi da mutane suna ɗauka aikata makaruhi ba laifi ba ne ba. Tambaya ta farko ke ne. Tambaya ta biyu, malami ne halaccin karanta addu'a ta cikin Alƙur'ani a raka'o'in ƙarshe, misali sallar azahar raka'a ta uku bayan Fatiha sai a karanta rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar? Allah ya ƙara malam ilimi mai amfani. To Allah ya saka da alkhairi, amin. Allah ya albarkace mu da ilimi mai amfani. Wannan tambaya ta farko mai magana kan makaruhin nan ta jawo wata magana babba. Abin da ya sa na ce ta jawo wata magana babba, wato in aka ce abu makaruhi ne, inda har tunanin musulmi zai ɗauka in an ce abu makaruhi ne shi a wajen shi ba wani abu ne ba mai muhimmanci, yana ganin zai iya aikatawa tare da ilimin shi na sanin cewa abin nan makaruhi ne. Wannan abin wato shi ya kawo wani irin babban gibi na rashin sanin girman Allah. Malamai suna cewa duk wanda ya saɓi Allah, a san da ya saɓi Allah ba shi da imani, a san da ya saɓi Allah jahili ne. Manzo Allah ya fi da laifuka guda uku, ya ce wanda Yesu sadda yake yin su ba shi da imani. La ya ce la yashrabul khamr sharibun hina yashrabuha wa huwa mu'min, kama la yazni zanin hina yazni wa huwa mu'min, kama la yashrabu la yasriqu Sariqun hina yasriq wa huwa mu'min. Wato mai zina, a mai shan giya bai shan giya sadda yake shan ta yana da imani, ba shi da imani lokacin. Mazinaci bai yin zina sadda yake da imani, sai an cire imanin shi. Hakanan barawo bai ɗaukar kayan wani sadda yake ɗaukar kayan yana da imani. Abinda ake yin rashin imanin shine sai ya jahilci duka cancanta Allah, ya jahilci sifofin Allah, ya manta yadda Allah yake, ya mai da Allah ba komi ba, ba kowa ba, ba abin tsoro ba. Hatta kasancewar da Allah ɗin ke yi tare da shi, ma yalfizu min qaw'a da yake cewa wato wa huwa aqrabu ilaihi min hablil warid, shi Allah shine mafi kusa da shi akan jijiyar wuyan shi ta ina sunan shi ta rayuwa. Wato rayuwar da yake yi yana, wato akwai jijiyar nan da take kai ta komo da numfashi da abubuwa, ita ce rayuwa ta. To Allah ya fi shi kusa da wannan. Ma'ana babu lokacin da idon Allah baya bisa wato kulawar shi a kan shi, duk abin da yake, ya yi bacci, ya tashi, ya ci abinci, ya sha abin sha, ya shiga ban ɗaki, ya yi wanka, ya biya buƙatu, ya kusanci iyali, duk abin da yake yi mahalicci na nan tare da shi yana kallon shi. Ba zai ji kunya ba yana jima'i mahalicci na kallon shi, saboda wannan halal ne, shi ya halatta mashi, ya ce kuma ya bauta mai da wannan, ba kunya. Ba zai ji kunya ba ya hunce yana wanka gaban mahalicci. Amma in ya san girman mahalicci zai ji kunya ya saɓe shi, gashi gashi tare da irin ɗaukan nauyin da yake masa, duk abin da yake yi na duniya wanda ya shafi rayuwa, Allah ne ke injin tahiyar da rayuwar tashi ta kowane fanni. Numfarfashin shi, numfashin da yake yi, wato da mashi'a ta Allah ne numfashin zai fita ya je ya dawo. Abincin da yake ci, abincin da yake sha, ƙasar da yake takawa. A amintum man fi sama'i an yaksiba bikum al-arda fa idha hiya tamuru. Kun yadda yanzu Allah ya saki ƙasa ta riƙa gargadawa, ai shi ya riƙe ta, ya zama ba ta kaɗawa har kake takawa cikin aminci da salama. Ya aka yi kamanta wannan matsayi na Allah subhanahu wa ta'ala har za ka yi abin za a ce ai makaruhi ne a wajen shi? Fitina ce wannan. Kuma abin da ke jaza ta ƙarancin sanin girman Allah. Abin da kuma ke jaza ƙarancin sanin girman Allah shine mutum bai tantance abubuwa ba da wato aka ce tantance game da sanin wane ne Allah kuma ya Allah yake a wajen shi. Shi yasa Allah ya faɗa ya ce innama yakhsha Allah min ibadihi al'ulama, ba mai tsoron Allah a cikin bayan shi sai malamai. Wannan attestation ne da Allah ya faɗa. Abin da yasa Allah ya faɗi wannan magana game da malamai saboda su suka san shi ɗin. Ana samun malamai su yi sabo, ana samu, amma ko za su yi saɓon tare da sun san Allah, wato ba sun saɓon suna jin dangas, kamar yadda wanda ya jahilci Allah zai riƙa saɓon amma baya jin komi kuma kamar ba a yi komi ba. Don haka an tambayi wanda daga cikin magabata, ban iya riƙe sunan shi ba, a Sayyidina Ali radiyallahu anhu, ana ce masa yaya girman sha'anin saɓo yake da martaba da matsayin biyayya ga Allah, ya za a kwatanta abin? Ya ce ai saɓo girman shi da matsayin shi ya danganci wanda ya shi a wajen Allah. Idan wani mutum ya yi saɓo, komin girman saɓon, hankalin shi ya tashi, zuciyar shi ta kaɗa, ya tsorata, ya firgita, ita da girman Allah, ya zo yana neman agaji wajen Allah da yafiya. Wannan wato saɓon, komin kake ganin girman shi, komin girman saɓon a wajen Allah, Allah na iya sassabtar da abin ya zama ba komai wajen ba wannan tun da ya tsorata ya firgita. Ya ce amma a wajen sabo, komin kankanta shi, idan bawa ya riƙa saba ma Allah kawai yana jin cewa shi ba wani abu, wasu ma abin da suke ya wuce haka, wasu ma ai kaza, ni dan na dan yi kaza, wannan abin da yake gani dan kankane yana iya girmamuwa ya kambamu a wajen Allah, ya yi silar shiga shi wuta. Haka biyayya take wajen Allah. Wanda zai tashi ya rungujume mai biyayya babba, amma yana ganin fa shi yanzu samun irin shi sai an bincika. Yanzu irin wannan yanayi, yanzu ya tashi ya zo a ce ya kafa sallah tun daga 12 har asuba, yau duk bayi da duk bacci suke ta yi, me akai ai samun bawan Allah irin shi, shi yaya ne? Ko yayi wani aiki ya zo ya dinga gagata kanshi, Wannan aiki sai ka ga la yusawi qulamata zufurin indallah, sai ga bai kai abinda aka yanke na kai fa za a yarba. Wani kuma ya zo ya kankanuwa biyayya ya ce ya rab hadhihi juhudu muqillin, Allah dan abin da nake iyawa kenan, ga dan abin da ne Allah ya karɓa mani. Allah babba a wajenka ƙarami ne in ka so, ƙarami a wajenka babba ne in ka so. Allah kan ba mana wannan abun, Allah karɓa mana wannan abun, Allah ka amfani da ni da abun. Sai ga Allah ya kalli abun da girma, sai Allah ta'ala ya inganta abun wannan, sai zama ta shimfiɗa zuwa ga wani abu na gaba na imaninsa, zuwa ga wani abu na gaba, zuwa ga wani abu na gaba. Da haka ‘yan uwa, muna hada wajibcin lallai mu zauna mu san sifofin Allah subhanahu wa ta'ala. Muna da buƙatar mu zauna mu san korarrun sifofin Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kore makansa. Muna da buƙatar sanin sunayen Allah da ma'anoninsu. Muna da buƙatar sanin ayyukan Allah a cikin sammai ɗin nan, littafin sun faɗa. Muna da buƙatar sanin Allah a cikin ƙasai ɗin nan. Wannan sanin Allah a cikin ƙasai ba zai mana wahala ba. Inda mana ta kama ka fita daji, fita daji ka ga irin nau'ukan ƙwari da tsutsotsi wanda Allah ya halitta kawai saboda su zama izina gare ka. Wasu tsutsotsin in ka gansu, wasu ƙwarin in ka gansu, wasu halittun in ka gansu, wasu dabbobin in ka gansu, da abin da Allah ya halitta cikin ruwa. Wani abin kawai Allah ya halicce shi dan wani bawa ya gan shi once, ya yi ta tunani akan ikon Allah yadda aka yi wannan halitta haka, ta shirya da shi, shi kenan amfanin shi a wajen Allah. Duk abin da ka san an yi shi, sammai bakai da kwasai bakai da abin da ke cikin su duka, Allah na son mu wato mu wa'asu da su ne, mu kalle su a matsayin waɗansu ayoyi da za su sa mu san shi. Ai ba ka iya sanin Allah ta hanyar cewa wai za ka iya haɗuwa da shi ka tantance shi, bai yiwa. Amma za ka san girman Allah ta hanyar halittun shi da ikoce-ikocen shi da abubuwan da ke kwatanta mana na mamaki. A wajen wani hohou abin da Allah ya faɗa, tabaraka alladhi bi yadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan wa huwa al-azizul ghafur alladhi khalaqa sab'a samawatin tibaqa ma tara fi khalqi ar-rahmani min tafawutin farji' al-basara karrataini hal tara min futur thumma irji' al-basara farji' al-basara hal tara min futur thumma irji' al-basara karrataini yanqalibu ilayka al-basaru khasi'an wa huwa hasirun. Yace wannan aiki rumfa ce na yi, ga ta nan sama ce na gina ta. Kaga wata gogociya a cikin rumfar? Ka taɓa ganin rumfa ba filoli irin wannan ta tsaya? Mai da ganin ka gani, kaga wata karkata da ke akwai cikin halittar, ko kaga inda ta taɓa zubewa ga mala'iku suna kwankwashe kwankwashe ana gyaranta saboda ta gajiya, ta yi tsatsa za ta zubo? Ko kaga wata fila wadda na sa don dakatar da ita da ƙarfin iko na yi ta ta tsaya haka, da irin nauye-nauye da giggan mala'iku da manya-manyan gine-gine irin na Baitul Ma'mur da ke bisa ita wannan samar, amma ba ta yin koge zau. Wannan babban abin mamaki ne daga cikin irin ayyukan Allah. Tsai da saman nan ba ta zubo ba. Duk wani abu da ka sani kawai in aka yi shi za ka ga akwai lokacin za ka ga lifespan nashi ya tafi, ana sabisin abin, har filolin ana ƙoƙari a canza, a zo a yi bene mai inganci mai dan adam ya ƙure, a kai ga wani lokaci aka cewa lifespan na benen nan in dai ba su ake saya kai ga zubowa ba, a kashe shi a sake wani. Wannan kau saman da ka ganta tun kamin zuwan Adamu nan duniyar, tun kamin halittar ins da bone, tun kamin duk wata halitta ta zo akwai samuwarta, kuma gado bakwai ne, ai hawa bakwai ce. Sannan kuma yadda aka yi ta, ta tsaya yadda ake nufi. In ka dawo a kan kanka kai ɗan adam, kai a kan kanka kaɗai ya isa kai dogon tunani ka gane cewa hikimomin Allah suna nan da yawa akan halittarka. Wannan zai sa ba za ka sa ma Allah ba ko da makaruhi, sai dai da kuskure. Wannan kuma rabbana la tu'akhidna in nasina wa akhtana, rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana. Abinda duk muka manta ko muka yi kuskure ko aka tilasta Allah ya yi mana. Amma dai ka dubi tsabar girman Allah, ka san shi, ka ce ai wannan laifin makaruhi ne kawai bari in yi. Wallahi wato ƙarshen jahilci kenan, ƙarshen jahilci kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da misali ya ce kun ga makaruhan nan, misalin makaruhai, to misalin mutane ne da suka taho a wata dokar daji, ba su da abinci, sai suka samu farauta, Aka duba gabaki ɗaya ba abin da za a iya gasa wannan farautar. Aka ce jama'a ya za a yi? A ce ga wasu itatuwa can guda biyu guda uku, aka ce ba su dafa wannan farautar, ba su iya gasa ta. Jama'a ta bazo, kowa ya dawo da kire ɗaya na ice, wancan ya dawo da ɗan guntun ice, wancan da aka zo ana tara sai gashi su 100 ne, icen ya zama him guda 100 ya gasa musu farautar. Ya ce haka makaruhai suke halakar da ɗan adam. Yana yin su a rene a rene sai a waye gari kawai gashi makaruhi ya halakar da shi. Yana duba sai gashi tari a wajen Allah. Don haka wannan magana ce babba, magana ce babba. Duk wanda ya rena makaruhi wallahi ga haram za shi. Kuma daga haram sai kaba'ira, da kaba'ira sai mubiqat a cikin kaba'irorin ma. Da haka mu nisanci makaruhi yan uwa, mu nisanci makaruhi, mu bakin ƙoƙari ko mu nemi taimakon Allah. Ya zama sahaban mu ga Allah in za mu saba sai dai abin da ba da gangan ba. Ba dan adam da ba shi saban Allah. Kullu bani adama khata wa khairul khata'ina tawwabun. Duk dan da adam ya haifa yana kuskure, mafi alkhairin mai kuskure mai tuba. To ya zamo in ma har mutum zai darje ba da gangan ba, to kuma sai ya sauri ya tuba, yana mai raina kanshi, yana mai kaskantar da kanshi, yana mai kambama abin da ya yi a wajen Allah cewa abin nan fa in ba gafara kan samu bai Allah na halaka. Amma ya yi makaruhi ya ma samu nishaɗi, ko ya makaruhi kawai ya ji kawai shi he feels at home, akwai hadari. Allah ya sauka. Na'am. To tambayar shi ta biyu yana sha mene ne halaccin karanta addu'a ta cikin Alkur'ani raka'o'in ƙarshe dai haka misalin abin nan. Wannan ya halatta, ba ma karanta addu'a wadda take addu'a ce ba ta abin nan, hatta karanta sura a raka'o'in ƙarshe duka ya halatta saboda ayyukan magabata. Manzo Allah mai tsira da aminci Allah sabata gare shi ya tabbata ga azhar wani lokaci idan ya zo ya kafa sallah ya ga masallaci ramai-ramai, duk ana kasuwa duk ana gona, to yakan karanta raka'o'i na farko da Fatiha da sura, raka'o'i na biyu ma da Fatiha da sura, yakan yi haka da azhar. Sannan akwai aikin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu lokacin da aka jibinta shi a matsayin wato khalifan musulmi na duniya. Da labari ya zagaya akan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutane suka yi ta ridda, suka yi ta ridda, har labari ya zo ma manzon Allah, ya zo ma Sayyidina Abubakar cewa Maliku ibn Nuwaira ya ridda. Malik ibn Nuwaira wani babban mutum ne da annabi ke alkadaranta shi, yana riƙe da wata al'umma wadda take wato shi ya kai mata musuluncin, annabi ba shi jibinta al'ummar. Da ma sai gashi saboda darjewa Sayyidina Abubakar ya tsorata, shi Maliku ibn Nuwaira ya ridda, wannan abu tashin hankali ne. Dalili kenan Sayyidina Abubakar har ya bar duniya ya ci gaba da duk sadda ya sallar magariba raka'a ta ƙarshe yana cewa rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Imam Malik ya rawaito wannan a Muwatta tashi, sannan kuma an samu cikin abin nan waɗansu abin nan sunan sun kawo wannan ruwayoyi da dama kuma da halaccin haka din, duk da akwai maganganu da malamai suka ta yi. Wasu suka ce babin addu'a ne yake haka, babin alƙunuti. Wasu suka ce babin cewa manzo Allah na karanta sura a raka'o'i biyu na ƙarshe ko raka'a ɗaya ta ƙarshe. Duka dai kowa ya kawo abin to koma da ina ka jingina abin, shin babin addu'a ka jingina shi, babin alƙunutu ka jingina shi, ko babin cewa manzo Allah na yi din ne, duk ya halatta, duk ya halatta. Raka'o'i na ƙarshe guda biyu na azahar ko na la'asar ko na magariba ko na isha'i, mutum ya karanta wani abu na alƙur'ani ko ya karanto wata abin addu'a daga cikin alƙur'ani, ko ya jero ɗansu addu'o'i, ko ya ɗauko wata sura ya karanta, duk ya halatta, ya halatta. Ko shi kanshi malami a halari da ya kawo maganan ƙabli da ba'adi, ko ya ce a cikin ba'adi, harkar ba'adi ga baki ɗaya, ba'adi cikinta dabanta guda biyu ce kacakal, guda biyu ce, amma ƙabli cikinta dabanta guda bakwai ce gaba ɗaya, ƙabli guda bakwai ce. In ka haɗa su hukuncin na nukusa ne ko ƙari guda tara. To kuma dukkansu gaba ɗaya ba a yin su a cikin farillai, ba a yin su a cikin rukunai, ba a yin su a cikin duk wani abu, sai dai ana yin su ne kaɗai a cikin sunnoni guda takwas. Guda takwas ɗin su kenan, wato su ne wannan sinani Shinani, jimani, ta'ani, ko guda guda takwas. Sunan sallah guda 18 ne. To cikin 18 ɗin, takwas kaɗai masu ƙarfi, sin guda biyu, wato asirru fi ma yusirru fihi wa qira'atu sura, ko sin da sin kenan. Sannan sai a tashahhudul awwal wa tashahhudul sani, shine shin da shin, ko sai jiman, shine jalsatul ula da jalsa asaniya. Sai kuma ta'ani, shine wato a tashahhudul awwal da a tashahhudul sani, su kenan. Ko kuma wancan yana a tashahhudu, ko kuma at-takbir wa tasmi', ya kawo at-takbiru wa tasmi', faɗar sami Allahu liman hamidahu, ko faɗan Allahu akbar. Su irin wannan ma har sai an ba guda biyu sannan yake kama. Don ka kalli wannan gabaki ɗaya, shi kanshi malami Allah sai ke cewa to wanda ya zo ya ƙara karatun sura a cikin fatan rakawoyi guda biyu na ƙarshe, ma za alaihi, me ke akan shi? Ce la basa. Ai haka ya faɗa ko kuma haka ya zo duk a cikin littafin malikiya ce ba zai ba adi ba dan ya ƙara bin surori, ya ce wannan ba komai kenan. Shi ma dai ya san da wancan hadisi, balma a malikiya aka ga wannan, a motsa ta Maliku aka ga sunnar Sayyidina Abubakar na karanta rabbana la tuzigh qulubana a kowace magariba, tun da hankalin shi ya tashi akan maganan riddan Maliku bin Nuwaira da kuma kashe shi da wato Khalid dan Walid yayi bayan da ya je suna magana da shi baki da baki. Don Khalid da ya je sai ke cewa a to a mu kawai dai abin da ni na je wajen annabinku yana cewa da sallah da ce haba Maliku dan Nuwaira, ya ce ya za ka ce annabinmu kaman kai ba musulmi ba ne ba, ban jin daɗi kana cewa annabinmu, ka ce annabinmu, ba ka ce annabinku. Sai adiresan Khalid dan Walidu yana maimaita annabinku ya ce kaza, mu abin da annabinku ya zo da shi. Ya ce na rantsi da Allah in ka ƙara cewa annabinku nan sai na kashe ka. Can cikin magana kawai ƙara cewa annabinku, da haka kawai ya ja baya sauke mai kai. Ka san shi'a suna ta magana kan kisan Maliku bin Nuwaira da waye da waye, wai saboda wai shi Maliku, wai Khalid ya kashe shi ne saboda shi yana goyon bayan Sayyidina Ali. Duk ƙarere ne kawai, magana ce ta yana gwada ya ridda. Sayyidina Abubakar hankalin shi ya tashi akan riddar shi, har yana ganin ba zai yi ba. Sannan aka ce Khalid ya je in ya gama da Hanifiyu ne biya ta wajen, ya je ya biya ta anguwarsu. Kuma sannan ya ce ku tsaya, ba za mu shiga garin nan ba sai idan an yi sallar asuba, in mun ji kiran sallah cikin garin gaba ɗaya to shikenan suna nan a musulunci. Kuma aka za suka yi sallah asuba, suka ba su ji kiran sallah ba ko alama, alamun dai sun fita. Abin ya daga hankalin Sayyidina Abubakar, dalili kenan ya saka wannan rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana. To Allah ya samu dace. Allahumma amin. To ina gani wannan din ga na yi dogon amsa, kamar an exhausting time din ko ban da samari a kan wakalla tambaya. To wannan ya ce assalamu alaikum, Allah ya ƙara mana lafiya da nisan kwana. Allah ta'ala ya ƙara mana lafiya da nisan kwana. Ya ce Allah ya taimaki malam, Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Tambaya ta ita ce, Allah shiga gafarta malam, game da mai mata ɗaya, biyu har zuwa huɗu ko? Ya ce malam, wai shari'a cewa ta yi dole ne sai ka raba musu gida? Domin malam na ji malamai na cewa manzon Allah gidansa ɗaya duk matan da ya aura, amma yanzu sai a yi ta kawo rudani game da haka. Ya abin yake? A ba rudani ciki, ba rudani. A gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba gida ɗaya ba ne ba, ba rudani. Da manzon Allah ya taho daga Makka zuwa Madina da mata guda ya zo ɗaya tal, ita ce Sauda. Ita ce mata mafi daɗewa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan rasuwar na Khadija, na Sauda ya aura. Sau haka da ita kaɗai ya zo Madina. Bayan zuwanta da shekara 1 ko 2 na Aisha ta tare. To.
Farko inda aka ɗiban ma manzon Allah a matsayin gida cikin wannan hilin masallaci yana da yalwa, da haka sai zama gidan Aisha da gidan Sauda suna da yalwa sosai, wato ɗakinta daban, kicin ɗinta daban, ban ɗakinta daban, sararin gidanta daban, da Sauda da Aisha. Daga nan kuma sai a Ramlatu ta biyo, ita ma gidanta na ɗan faɗi gwargwadon hali. Daga nan subsequently matan da annabi ya riƙa aura sai zama gidan ya ɗan riƙa kunci, sai aka riƙa ɗiba ɗan ɗaki ne kaɗai da makewayi da ina sunan shi da kicin, amma ba filin gida. Amma dai wadda gidansu suka fi yawa duka a gidajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mace uku ne, wato Ramla ita ce Ummu Habiba ko diyar Abu Sufyan, sai Sauda, sai Aisha, su ne gidansu ya fi yawa. Amma sauran kuma kowace da gidanta an kewaye, an yi katanga, ba ka iya shiga gidan wance ta gidan wance sai ka fito, sannan ka koma ka shiga gidan wata sai ka fito. Balma matar shi ta kusan ƙarshe ƙarshe ita ce Safiyatu bintu Huyay ibn Akhtab, ba ma wuri inda za a je ta anan, can ya kai ta gidan Qais bin Sabit a can arewacin Madina, can da nisa. Shi yasa lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in aka kwana 1, 2, 3, 4, 8, da akwai kwana da yake na tara ɗin nan, can yake kwana can arewacin Madina, daga can yake tahowa da asusuba ya zo a yi sallah da shi a nan. To kaga akwai bambanci. To gidan dai gidajen daban-daban suke, haka yake daban-daban suke. Yadda ake misali a ce ga ɗakin wancan haka haka, ba haka ba ne ba, ba haka ba ne ba. So ba ruɗani ciki. Amma in mutum bai da iko kuma auren ya kama sai an yi haka din misali, ba laifi ba ne ba haka din a ce an zauna. Gashi nan ma al'adar wata ƙasa Hausa ma haka ake yi, ko da muka tashi gidan iyayenmu duk haka abin yake, duk ɗakunan gashi 1, 2, 3, 4, 5, har da ma sadaka da sauransu, ko 1, 2, 3, 4, in akwai sadaka 1, 2 haka ko nawa ne su ma duk gasu nan haka ake yi. To in mutum akwai abin nan ba wani damuwa kan wannan. Amma dai abin da ke sunnar in hali yayi, raba musu gida, raba gidan kuma kada ya nisa, ya zama zumuntar 'ya'yan da zumuntar su matan da karan kansu ta yi nisa, dan shakar numfashin juna, ana tattaunawa haka, ana fahimtar juna. To ya fi a ware a ce misali yanzu akwai mutum daga Saudiya, balarabe ne, yanzu zai ya taho nan Katsina ya sayi gida, so zai auri mata a nan ko daga Kano ko daga ina, zai aje ta a nan, waccan tana Saudi Arabia, saboda kuma ba ma za ta sani ba, yan uwansu ba za su sani ba, saboda wani irin rigima ne ma in aka san cewa yana da mata. A kawai dai shi lalle ya jarabu da ya son ya ƙara aure a rayuwa ta duniya, kuma yana da hali, saboda haka zai yi ƙoƙari ya ga cewa ya kawo ɗaya nan ɗaya can, so zai ƙoƙari creating wani investment a nan, ya riƙa zuwa dalilin investment din a nan. To kaga ƴaƴan waccan da ƴaƴan wannan ba su yi zumunci ba, waccan da wannan din ba su zumunci ba, kuma alhali akwai zumunta tsakaninsu. Sai ma in mutuwa ta shigo ko magana gado ma ya zama sabon abu, a yi ta riga ne wannan ƴaƴan ba mu san da su ba, kaga akwai damuwa. So in so samu ne su shaƙu da juna, su riƙa hudda da juna, su riƙa taimakon juna. Wannan zumuncin nan yana nan, shari'a ta san da shi kuma tana neman shi, kuma sai an haɗu an cakuɗa ke zumunta. Muddin wancan na can wancan na can, ina za a yi zumuncin? Su haɗa su a saba, a shirya, a ɗan yi ma juna abin da haka a daidaita, shi ne zumuntar. A yi ta haƙuri da juna, kuma a sanya ake haƙuri da juna ya fi sa su wannan Katsina waccan Funtuwa, wannan Katsina waccan Daura, baunin shasi'un. Ko kuwa anguwa ma a ce misali wannan tana filin polo, wacce na can extreme end Barhin, kamar abin ya yi nisa. To wallahu alam, yadda abin ya kama dai haka za a yi. Amma dai ba shaci faɗa cikin cewa matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daban daban suke, kowace da gidanta. Allahumma amin, akramakallah. To sai wannan tambaya ce, assalamu alaikum, da fatan Allah ya ƙara malam lafiya da ilimi mai albarka. Amin, Allah shi ƙara mana lafiya da ilimi mai albarka. Yace da Allah malam a taimaka dan uwana, a taimaka ma dan uwana da addu'a, an sace shi, an sace mashi mashin yau.
Da asuba. Allah maɗaukin sarki ya tsananta rabo. Allah ya maido mashin ɗin nan. Allah maɗaukin sarki ya yassara abin, ya sauwaƙa abin. Akwai wannan addu'a da ake yi idan mutum wani abu ya kubuce mashi. Wannan abin nan, Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mushtaka wa antal musta'an wa bikal mustaghath wa alayka tukulan wala hawla wala quwwata illa bik. Sannan akwai sunan Allah al-Mu'id, ko ya al-Mu'id, ana maimaita wannan sunan Allah da sunan cewa Allah maɗaukin sarki ya maido abin nan da aka rasa. Ya al-Mu'id, ya al-Mu'id, ya al-Mu'id, ya al-Mu'id. Sannan akwai malaminmu ya gaya mana wata addu'a, ita ba ta da wani nasi, amma tana yi. Wallahi tana yi kware. Kware, innahu ala rizqihi laqadir yawma tubla sara'ir. In abun mutum ya bace, ko mutum ne ya bace maka, ka zo ka rufe kafa, ya'ya da yan uwa da abokai da islamiyya, ana sa malamin islamiyya ne ya je ya tara yara ya shiga wannan aji, su yayi su yi ayi kamar 100 ya hita can. Ai shi barawan sai ya rasa zaune ya rasa tsaye, Allah ya maido shi babu, sai ya samu ya jingine shi ya ruga da gudu ya tafi. Saboda addu'a za ta zanzame shi, ya rasa zaune ya rasa tsaye, sai ya maido abin. Yau mutum da sara'ir kuma in ba a dace ba wajen jingine shi ya ruga kuma asirin shi turo. Allah shi tsananta rabo, Allah ya sa a gane. Na'am, amin. Akaram kallah. Na'am. Kuma abin da reflection ma hana ni inganta ba in ganin ta, wai da in karanta lokacin mu gani. Na da minti 10 a za mu yi sabka yau, za mu sauke wannan babin, ai za mu shiga dafan. Ina ga ɗan katun ba shi da yawa, sai mai sauri mu gama shi sai mu tashi da wuri, inda tambaya ta cinye lokacin. To mas'ala ta 85, mana ya ce wa sunna, abin da ke sunna. To kada a manta muna cikin sallar janaza, yadda ake sallar gawa duk ya siffata, an yi komai. Yanzu muna wajen magana sallama ne. Yana ta faɗin masabobi da ra'ayoyi da fahimtoci na malamai akan ya ake sallame sallar gawa. Wani wuri in ka je kai sallah za ka ji liman kamar cikin shi na ciwo, yana cikin tawali'u da juyayi, ya gama sallah ce assalamu alaikum, da ƙyar za ka ji yayi ta. Wanda kawai ke bayan shi zai ji, shi ma wanda ke bayan shi sai su yi assalamu. To assalamu alaikum ta wanda ke bayan su ne zai taimaki kuma sahu na baya. Haka za ka ji ana sallama sabka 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 sabka. Haka ga in sallar da yawa ma wani lokaci liman har ya juya ya duka zai ɗauki janaza, amma can sahu na ƙarshe ba su kai ga sallama ba, saboda kaɗan yayi, wanda suka ji shi ne su ma suka yi. To wannan abin yana da dalili. Kuma sai ka ji wani ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ce to wannan kuma shi ya musamman dan malikiya zai ga abin bambarkwai, kuma shi ma akwai shi, mun tattauna wannan abubuwa ko ga dalili. Wasu su yi sallama ɗaya, assalamu alaikum, haka ƙasa ƙasa, wasu kuma su ɗan tsakaita, wasu su yi kamar za su asirta. Duka dai dalilai ne na ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda aka ciro, wani lokaci yayi haka, wani lokaci yayi haka. Yanzu kaga za ka ga hata ne mutane, shi yasa za ka gane cewa wato a ruwayoyin da ake daga manzon Allah gaskiya ne. Yanzu jiya mun yi karatu da ɗalibai, ina ta fama da mura, murya ta ƙasa ƙasa, ban jin daɗin karatun, kuma ina jin yunwa ma muka yi karatun. Saboda haka duk abin da na faɗa haka na yi shi dai cikin abin nan. To takan kama manzo Allah ya sallar janaza haka a cikin wata gajiya ko wata kasala, ka ji sallama ƙasa ƙware. Wani lokaci a same shi cikin nishaɗi, ka ji sama ƙware. Dalilai ne suke kama. Wani lokaci kuma ya zama wani yanayi ne ya kama na ajiyar ɗin zai jiyar, sai ka iske wani abu duk ana ruwaito su. Wani lokaci an haka, duk ba na ƙarya ce, wasa ai haka, wasa ai haka, wasa ai haka, hatta duka salloli da Ne li hadisi Abi Umama al-mutaqaddim fil mas'alati, wato saboda hadisin Abu Umama a cikin mas'ala da ta gabata, bi lafazi, da lafazin a ce summa yusallimu sirran, sannan sai ya sallamce ƙasa-ƙasa, fi nafsihi, wato can cikin wato ran shi, ya je da kanshi kaɗai, ya je da wanda ke abin nan. Hina yansarif, lokacin da zai juya, ai lokacin zai gama sallar. Wa sunnatu, abin da ke sunna, an ya fa'ala man wara'ahu mithlaha, wanda kuma ke bayan shi ma sai ya ƙasa ƙasa. In ka ji limamin kai ƙasa ƙasa, kai ma kai ƙasa ƙasa. Tana yiwa mutuwar ta taɓa shi ƙwarai a cikin sallar, kuka yake, yayi sallama ƙasa ƙasa, to kai ma sai kai koyi. Inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi. Wani lokaci abin da ke faruwa kenan, ai wata mutuwa gagaruma ta taɓa mutum, kamar yadda wani ɗan uwa abin nan ya zo jiya yana gaya mani wani labari, labarin ya tada mana hankali. Wata irin mutuwa ce. Na baka labarin da ke kana nan ya zo mutum. Wanda ke bayan shi ya aikata misla ma fa'ala Imamu, wato kutankucin abin da limamin shi ya aikata, haka zai yi shi ma. Walahu shahidu, wato wannan magana tana da shi, wannan hadisi aka kawo yana da shahid mawquf, amma abin wato hadisin mawqufi ne, wato aikin sahabi ne, bai kai ga aikin manzo Allah ba ce marfu'i. Galibi ayyukan sahabi fa, idan ana faɗa abin da yake ne, galibi ayyukan sahabbai sun ciro ne daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kyakkyawan zaton da muke masu kenan kowane lokaci kaga sahabi ya aikata aiki, ana da kyakkyawan zaton daga manzo Allah ya ciro shi. Akhraja al-Baihaqi, Imam al-Baihaqi ya fitar da shi, wato hadisi mujalladi 4, hadisi a shafi na 43, an Ibn Abbas, wato daga dan Abbas, annahu, cewa shi kana yusallimu fil janaza taslimatan khafiyya, wato annabi na yin sallama a janaza, a mawqufi ne kai, shi dan Abbas yana yin sallama a ɓoye, wato da murya ƙasa. Wa isnaduhu hasan, isnadin wannan asar hasan. Summa warada an Abdullahi bin Umar, kuma an samu ruwaya ta zo Abdullahi dan Umar, annahu, cewa shi kana idza salla ala janaza, ala janaizi, ya kasance in ya sallama jana'iza, yusallimu hatta yasma'a man yalihi, wato yana sallamewa har ya ji yadda, ko hatta yusmi'a man yalihi, ya ji yadda wanda ke wato bayan shi. Wa isnaduhu sahihun, shi ma na hadisin isnadin shi sahihi ne. Mas'ala ta 86: wala tajuzu salatu ala aljanazati fil awqati salasa allati taharumu salatu fiha illa li darurati. Bai halatta a yi sallar janaza a cikin lokutan nan guda uku wanda maza Allah ya haramta yin sallah a cikinsu, in ba akwai lalura ba akan yin sallah din haka. Li hadisi Uqba ibn Amir radiyallahu anhu qala, saboda hadisin Uqba dan Amir, Allah ya kara masa yadda, ya ce thalathu sa'atin, wato lokuta guda uku, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yanhana an nusalli fihin, manzo Allah tsira da aminci Allah subhanahu wa shi ya kasance da hana mu mu yi sallah a cikin su, aw an nuqabbira fihin mautana, ko mu yi jana'izar mamatan a wannan lokaci. Hina tatlu'u shams bazigatan hatta tarfa, lokacin da rana take dagowa, wato ta watsu haskenta nan har sai ta daga sosai, ya zama ta tashi daga lokacin tulu'i. Wa hina yaqumu qa'imu zahar a zaharati hatta tamilu shams, da lokacin da wato abin gurjin ranar nan na azahar ya zo ya yi tsaye, wato 12 kenan ya yi tsaye, to kar a yi janaza lokacin har sai rana ta karkata. Wa hina tudayyifu ash-shamsu lil ghurubi, da sanda rana take bakunci ko take ban kwanan bakuncinta za ta faɗi, Hatta ta gurba, a bari sai ta ida faɗuwa duka duka. Akhrajahu Muslimun, Imam Muslim ya hidda shi, wa Abu Awana, da Abu Awana, fi sahihi, a cikin sahihin shi, wa Abu Dawud, da Imam Abu Dawud, wa Nasa'i, da Imam Nasa'i, wa Ibn Majah, wa Tirmidhi wa Ibn Majah, da Imam Tirmidhi da Ibn Majah, wal Baihaqi, Imam Baihaqi ma hidda shi, wa Tayalisi, da Abu Dawud da Tayalisi, wa Ahmad, da Imam Ahmad a cikin musnadihi, min tariqi Ali bin Rabah anhu, wato daga ta hanyar shi Ali bin Rabah daga gare shi. Wa zadal Baihaqi, Imam al-Baihaqi ya kara a cikin riwayar shi, qala, ya ce qultu li Uqba, na tambayi Uqba, ayudfanu bil layl, ana rihe janaza da dare? Qala na'am, ya ce eh, ana rihewa da dare. Qada dufina Abubakar bil layl, sayyidina Abubakar an yi masa janaza da dare ne. Isnaduha sahihun, isnadin wannan riwayar shi ma ingantacce ne. Abinda manzo Allah ya hana a cikin maganar yin bizniya da dare shine kada a bi mamaci da mugunyan fata. Kun san akwai ayyuka wanda in an yi su ma'anar fata ne, abin da ba a so na wuta lokacin kuma ba su da sos na wuta sai maganar yuloli. Mutum ya ɗaura auduga mai kyau, a ɗaure ta, a sa zaren kittani a ɗaure da kyau, a sa ta cikin man kaɗanya, a ɗauko ta sai a cinna ma kanta wuta. Haka haka za a ɗauko kan shi ne ke haskawa ana ayyuka. Wannan shine yular da manzo Allah yake cewa ku daina yi wa matattun ku mugunyar fata, kuna bin su da yular wuta. Ba shi da kyau wannan. Amma ana yin kabari abin nan da dare inda ya kama lalura ta kama ce a yi da daren, musamman akwai waɗansu uzurora. Misali mamaci ya mutu da dare, tun wajen ƙila 5 aka fara hidimar, ba a gama kammala shi ba, a gama tona sai zuwa wajen bayan isha'i, za a iya zuwa a kai shi. Litinin duk ma'aikata ƙila za a samu ƙarancin masu janaza, duk an tafi ofis da sauransu. Amma aka yi shi ɗin lokacin an ture, ko gawar dama can ta wuni biyu ko uku kamun ta iso, wani haɗari ne aka yi ko rashin lafiya daga wani, barin ta kuma ta ƙara kwana zai iya ƙara sauya ta, ya jikata gawan, ya zama an samu lalura har ta ɗan fara ɓaci. Duk wasu abubuwa inda akwai na uzuri shi ke sai abin nan. Akwai waɗansu bayan Allah nan da wani abu ya faru a ƙasar Kano, wata janaza suka yi, amma su ba su kyauta ba. Mutumin bayan isha'i ya rasu, a bayan isha'i dare ya riga ya yi, amma da haka aka ce dai a samu aje a kai shi. Kuma hujjarsu shine an tambayi masu makabarta sun ce akwai kabari, an je aka auna kuma ɗan gyaran da za a yi ba shi da yawa. Aka zo aka gama gyaran, aka komai haka dai wajen a yi wanka a yi waye, ba su dai shiga makabarta ba sai wajen 11. To shi biyu daga cikin su ne wanda larura ta sama. Kun san akwai jinnul maƙabir, akwai jinnul maƙabir mu masu harkar aljanu, wanda dai san jinnul maƙabir ya san cewa dama can ƙarinai ne na mutane wanda aka ciccire ruhinsu, su kuma ƙarinan suka bibbi wa'annan suna ƙawazacin wanda suka rayu tare da su, musamman da sun ji daɗin rayuwa da su. Za ka iske ƙarini in bai samu inda ya sake koma ya shiga cikin jikin adam ba, ya tafi ya lalaci kabarin mataccen shi, yana nan kullum in ya tafi yawo ya je dawo wurin. Don haka ake samun jinnul maƙabir. To shi limami ya ce aka zo aka abin nan, to aka dai wannan aka zo aka yi janaza can wajen dai ƙarfe 11 da wajen minti 20 ana ta addu'o'i. To can ya ce shi sai ya ji wani kuka daga can nesa, irin kuka irin dai na mutuwa. Da ya ji dai bai ɗauka wani abu ne ba. To sai ya ji kuma an ƙara wani kukan kuma an matso haka. To sai ji sun koma biyu. Can ana wayyo, sai ya ƙara ɗaga murya ta ta. To ya ce abu kawai sai ji su, ya ji wannan kuka kusa da su. Ya daure dai ƙara ɗaga murya. To amma ya daure sai wannan ya miƙe yanka da gudu. Wannan ya miƙe yanka da gudu, ya ce to kan a ce haka ne ya ga makabarta daga shi sai na'ibi.
An riga an gama riƙe.
Eh, an gama rufe. Ya ce to su ma dai suka ruga. To wallahi sai gashi kawai duk cutuka sun kama mutane. Shi kan shi liman ɗin ba lafiya, aka zo waje na da abin nan haka. Akwai ɗan shi haka dai aka yi ta ƙoƙari. Amma duk sai ga cutuka sun kama su na aljanu. To kaga wannan kaga an Ina ganin an saba umarnin manzon Allah ne. Me na gaggawa, ai haƙuri a bashi, gobe sai a yi. Amma abin nan shi da kanshi yake ba labari, ya ce wannan haka duk da wannan kuka mutu aka watsa su da gudu. Da kuma da mutane sun bai tashi ɗin da an yi ƙarfin hali, da sai a ga me za su yi, ba abin za su yi ha. Inna kai da shaiɗan kana da ifa, wato da shaiɗan da ɗan adam tsoron tsoro ake, tsoron tsoro ake. Duk inda suka haɗu nasara ta rage ga wanda ya fi ɗayan sanin ɗayan. Ka san kura ko? Mai ga tsoro gaban tsoro. Ka san tsoron mutum take matuƙa, shi ma mutum tsoron ta yake. To in an haɗu wanda ya fi sanin ɗayan shi ke da nasara. Idan ɗan adam ya san kura ya ji alamun ta ɗan fara gurnani, Allah ya sa akwai ɗan garwa wajen shi ko ɗan kwano ko ma hannu ya ta ba shi kai, sai ka ga ta ruga da gudu, sai har ta kama zawo, shi ke nan sun rabu. Ta amma in ta lura tsoronta yake yana baya baya yana haka, to shi kenan fa ta ga banza, sai ta biyo ta biyo. Ƙarshe ga har akwai wani abin da suke irin na shi'uncin da aljanu da ke tare da ita, na abin da ake cewa ƙwai, ko zai yi sake shawara zai ruga da gudu sai ya kasa gudu, sai saka masa wani ɗari, wani sanyi da ke kama jikin mutum, musamman in dai ya zama sun ɗauki abu wadda kuran target tana iya cilla wannan abin nan sensation nata, sai sanyi ya kama shi. Wanda ya san kura ko ruga zai yi, to kamata a ce yana zigzag. To in ya tafi straight haka, to remote ɗinta zai iya cilla mai wannan sanyin, to sai ta kama. To haka aljani yake da mutum. In mutum ya san aljani ya san cewa wato kaidin shi rarrauna ne. Inna ma sultanuhu ala alladhina yatawallawnahu wa hum bihi yushrikun, wa hum bihi yushrikun. Ƙarfin shaidan yana nan ga wanda suka yarda da cewa yana iya tasiri. Yace wa annahu kana rijalun min al-insi ya'udhuna bi rijalin min al-jinni fazaduhum rahaqa. Kamar ka ce Allah me yasa aljanu suke cutar da mutane? Ya ce ai fahimta suka yi mutane tsoron su suke, wanda ya kara musu girman kai da shigi akan rayuwar mutane. Amma wanda bai tsoron aljani zai wahala aljani ya cutar da shi, zai yi wahala, zai wahala. Wanda ya cika zuciyar tsoron Allah bai tsoron shi, wala bai cutar da shi, bai. Shi za ka iske wani lokaci idan mutum ya jajirce, wani lokaci ma ko ba karatun ko ba ayatul kursiyin, zage-zage sai su raba shi da shi. Zage-zage sai su raba shi da shi. Ya za ka iske wani lokaci shawara da malamai suke ba mutum yana mugun mafarki, sai ka yana ayatul kursi ce yana yi, bai iya hidda lafazan da kyau, bai iya karanta ta yadda ya kamata, ba ta magani ba za ta kusa. Ya ce abin da za ka yi, ka samu wuƙa shafceciya, ka yi alwala in za ka kwanta, in za ka kwanta ka hidda wuƙar, ka hito ka yanki iska, ka ce duk abin da ka a matso mana, ka yi surutai ka mai da wuƙar, wallahi ba za ka yi mugun mafarkin, bai zo ba, bai zuwa. Shi yasa za ka iske wani lokaci sai a daki shaidanun sai su tsorata sai su bar wajen. Wani lokaci za ka iske in aka zo aka na arzikin aka yi tasha sosai da abubuwa, sai ka iske sun gudu. To abin da ke akwai sai ka ga wato mutum ya cire tsoron. Ana so mutum ya zama wato yana daidaituwa kan abubuwa. Na kama jana'iza da dare ne sai kawo wannan magana. Ina iya tuna wani lokaci muna 1971 a 79 muka tafi makarantar sakandare. Sadda muka dawo muna ta murna, lokacin akwai wata hanya ana ta share ta za a gyara. To wani incident zai faru a bisa wannan hanyar. Ana share hanya, an je wani rukuki inda ke akwai kukoki, shi babban injiniyan ya bar musu dama cewa to wannan kukokin a share su lokacin ana zuwa Lagos. Zan je Lagos in dawo kamin sati, in zo iske duk an share nan wurin sai mu ɗora aiki. Ko da ya tahi, mai hawan wannan mota a Caterpillar ya hau ya shiga rukukin kukokin nan can zuwa rana, sai dai aka ji mota na tin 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 tin, aka ina ba bai acceleration, aka leko gashi ya ɗora kai bisa steering ya mutu. To shikenan aka janye shi. Gobe ta yi bayan janaza sai shi shugaban aikin ya sake ba da wani cewa to ya je ya abin. Shi ma ya hau mota aka ta ya fara aiki can zuwa wajen 12 rana, shi ma aka je ya taka mota, ko da aka ya aza kai bisa steering ya mutu.
Wannan mota ba a hiddo ta ba, har man ta ya kare, kai shiga ka hiddo a kai. Aka kyala mota nan har man ta ya kare. Shugaban aiki ya dawo Lagos, ba abin da aka yi, a ce aljanu ke wurin. Bature ne. Aljanu sun kashe mutum biyu, kaji yadda aka yi. Gawan ma da kyar aka samu wani je ɗauko ta. Ya ce bai da wannan magana ba, ba wani magana aljanu. So akwai wata wacce tana can fa, akwai wata katafila sabuwa sa aka buga mata mai. Tun da sassafe ya zo daga shi sai gajeren wando da vest. Ya sha giya ya tuttula ma mota, ya haka, ya haka, ya hauta. Ya kankace ƙarfe 12 duk ya kiliyarin wurin. Shi bai da akwai wannan ba. Ƙarya ne, iwace iwace ne ya hau. A jin tsoro ke gare su. Bai karanta ayatul kursi, wallahi tsoro suka ji. Bai karanta ayatul kursi ba. Ba abin da ya zo kiliyarin wuri ya sauke. Ya share. Baka bature ne kafiri. Ya share wuri tas. Aka hiddo wancan mota. Ya ce wa aljanu bai da ba. Kenan akwai wani sirri cikin rashin jin tsoron su. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.